Aiki babu gazawa, sun riga sun shirya, babu tsayawa.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu mai suna Baƙon Mako. Kamar da kuka sani, shirin Baƙon Mako shiri ne wanda Standard Voice Television take kawo muku a kowane mako, inda muke karɓar baƙuncin mutane ta fanni daban-daban, musamman shugabanni, shugabannin ma'aikatu ko ƙungiyoyi ko kuma dai masu riƙe da madafun iko, domin tattaunawa akan wuraren da suke aiki ko akan ƙungiyoyinsu. Ba tare da ɓata lokaci ba, a yau shirin namu ya karɓi baƙuncin shugaban ƙungiyar Bandiraku Fulbe Youth Association of Nigeria, wato Comrade Abdullahi Sale. Comrade, muna yi maka barka da zuwa cikin wannan shiri namu.
To, ina amsawa.
Sai kuma ni Samira Ibrahim da zan jagoranci wannan shiri. Comrade, da farko masu kallon mu za su so ka gabatar musu da kanka.
To, uzu billahi sami'ul alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. To, sunana Comrade Abdullahi Sale, Chairman Bandiraku Fulɓe Youth Association of Nigeria na jihar Zamfara.
Masha Allahu. To za mu so mu ji takaitaccen tarihinka.
To, takaitaccen tarihi na, ni ɗan Zamfara ne, kuma ni Bafulatani ne. Ni na yi karatu a primary ɗina, na yi primary school ɗina a Kaduna, na yi tertiary institution ɗina a Kaduna. Na zo yanzu ina aiki da Federal Medical Center Gusau.
Masha Allah.
Ina under ICT, wato Information Communication Technology.
Technology, eh.
To, ɗan takaitaccen jawabi na kenan.
To, masha Allahu. Wannan ƙungiyar za mu so mu ji ka ba mu takaitaccen tarihin wannan ƙungiya. Ya aka yi aka kafa, me ya ja ra'ayinku aka kafa wannan ƙungiya da kake jagoranta reshen jihar Zamfara?
To, alhamdulillah. Wannan ƙungiya mun kafa ta ne, in ka ji sunan ƙungiya an ce Bandiraku Fulɓe Youth Association of Nigeria. Ina ji ai a kowace al'umma akwai matasa, kuma suna da ƙungiyoyi na matasa.
Sosai.
To, wannan ƙungiya ce ta matasan al'umman Fulani.
Fulani.
Wanda mun kafa wannan ƙungiya ne dalilin da mun ga ya kamata a kafa wannan ƙungiyan don taimakon al'umman Fulani, don fitar da su cikin jahilci da wasu, da in ce ko talauci, wasu irin abubuwan da suke yi wanda bai kamata ba. Wannan ƙungiyan, abin da ya sa ƙila duk Najeriya ko kuma ba a taɓa kafa wata ƙungiya mai kama da wannan ƙungiya ba na matasan Fulani. Wanda yake muka yi ƙoƙari muka ga to ya kamata mu kafa wannan ƙungiya don mu ma a dama da mu ko ta wacce hanya.
A kafa ta. Fulani kenan.
Don muna gani al'umman Fulani in za a kasa kashi 100, to muna gani kashi 60 mu muka fi kowane jinsi matasa. To ya za a yi a ce matasanmu su an bar su a baya? Bai kamata ba. Sai muka kafa wannan ƙungiya ta matasan Fulani, wanda mun kafa ta ne daga national level zuwa state, Matakin ƙasa, zuwa Jiha, zuwa har local government, zuwa har ward, ya ake cewa Gunduma.
Wato a matakin ƙasa. Zuwa jiha. Ƙananan hukumomi kenan. Wato gunduma. Ward ward.
Har gunduma. Muna da wannan ƙungiya. Muna da wakilai waɗanda suke fafutuka don su ga wannan ƙungiyan ta Aiwatar abin da aka kafa ta Akan manufan abin da ya sa aka kafa ta.
Masha Allah. take so ta yi. Masha Allahu. To za mu so mu ji waɗanne irin ayyuka wannan ƙungiya take yi.
To, wannan ƙungiya ayyukan da take yi su ne: na farko, tana wayar ma al'umman Fulani, musamman matasa, da kai. Mu nuna musu mahimmancin ilimin addini da ilimin Boko.
boko.
Musamman lokacin da muke yanzu, wanda yake duk al'umman da kaga ta ci gaba, to ta haɗa da waɗannan abubuwa guda biyu. Akwai ilimin addini,
addini, akwai na boko.
Sai abu na uku shine mahimmancin zaman lafiya. Don babu abin da zai ci gaba ko wata al'umma da za ta samu ba tare da zaman lafiya ba.
in ba zaman lafiya Ba.
To muna wannan ƙungiyan waɗannan abubuwa su ta sa a gaba don ta ga al'umman Fulani su suka fi kowace al'umma ɗoruwa akan waɗannan hanyoyi.
Na zaman lafiya.
Na zaman lafiya da karatun da na Boko da neman da kasuwanci.
addini da na boko. Har da kasuwanci.
Har da Kasuwanci.
Masha Allahu.
Sosai sosai. To ai Fulani aka san da kasuwanci, tunda su ne makiyaya.
To menene manufofinta kuma? Mun ji ayyukan da take yi. Menene manufofinta?
To, manufofin wannan ƙungiya su ne mu ga al'umman Fulani duk inda suke suna ƙoƙari su kare addininsu da martabansu da martabar ƙasarsu da kuma martaban al'adansu, wanda kowa ya sani al'umman Fulani suna da al'ada mai kyau, suna da ɗabi'u masu kyau wanda mutane da yawa suna kwaikwayon
Kwaikwayonsu.
Wa'annan abubuwa. Yanzu misali, sai ki ga mutum ya je ya ɗauko rigan Fulani, ba Bafulatani ba ne, Ya sa.
ya sa.
Akwai wani abu ma da yanzu ake yi, sai a ce wai Fulani Day ko menene.
A lokacin aure, ko ba Fulani ba ne za su ce su
lokacin aure, kuma ba Fulani ba ne. To wa'annan abubuwa, don an san al'adansu yana da kyau, shi yasa
ake kwaikwayo.
Wannan al'ada. To kin ga ba mu so har a ce wasu al'umma suna kwaikwayon mu kuma mu mu sake wa'annan abubuwa su ɓace mana.
da Suke kwaikwayon ku a kansu.
Yawwa, to shi yasa muke ƙoƙari mu jaddada wa'annan abubuwa, mu tabbatar da ba su ɓace mana ba.
To madalla. To mun dai na ji bayani, na ji takaitaccen tarihi da abin da ya sa kafa wannan ƙungiya. To ko gwamnati ta san da wannan namijin aiki da wannan ƙungiya take yi?
To, gwamnati, ina iya cewa gwamnati bata sani ba. Sabida mu dai mun kafa wannan ƙungiya don mu taimaka ma al'umma, mu taimaka ma kanmu, mu taimaka ma gwamnati. Kin san yanayin da muke yanzu, in ba ka da halin ko kuma wanda zai tallafa ma gwamnati ta san ka, ba lallai ba ne gwamnati ta san ka. Amma mu muna dai wannan ƙungiyan dai muna aiki, muna ƙoƙari, muna aiki, amma ba tare da gwamnati ta san ma me muke yi ba. Sabida ba mu da waɗanda suke mana jagora su nuna ma gwamnati ga abin da wannan ƙungiyan take yi.
To baka ganin kamar maybe ku ne ba ku yi hoɓɓasa na neman Maybe shuwagabanni ko kuma in ce masu ruwa da tsaki a cikin gwamnati da za su zama muryar ku wurin sanar da gwamnati ayyukan da kuke yi da kuma taimakon da kuke yi, musamman ma yanzu da ake fama da harkar, kamar yadda ka ce kana so ku kawo ta gefen Fulani su taka rawar gani wurin dawo da zaman lafiya da tattalin arziki da dai sauransu. Ba ka gani kamar ba ku yi wani hoɓɓasa ba ne wurin?
Ai ga hoɓɓasan yanzu muna yi. Ai hoɓɓasan ne yanzu. Yanzu kam in Allah ya yarda muna tunani mun kai gaɓan da gwamnatin za ta sani. Ai ina gani ba ku taɓa ganin mu mun zo nan mun zauna don mu tattauna Wannan yana daga cikin matakan da muka fara ɗauka.
Kenan wannan yana daga cikin matakan da kuka Domin gwamnati ta san abin da kuke yi.
Gwamnati ta san me muke yi. Don yanzu ba abin da za ka yi ko baka je wajen gwamnati ba, in kana zuwa social media ko gidan TV, Kafafen sada zumunta.
Kafafen sada zumunta kenan.
Don Hausa bata ishe ni ba. A yi haƙuri. Kafafen sada zumunta. To gwamnati za su ga
abin da ke faruwa da abin da kuke yi.
Da abin da kuke yi. Ba sai wani ya kai ka wajen gwamnatin ba.
To, yanzu kamar yadda ka ce kun fara wannan hoɓɓasa ta hanyar zuwa kafafen yaɗa labarai, kuna fara faɗin manufofin wannan ƙungiya da kuma neman gwamnati ta san abin da kuke yi, abin da wannan ƙungiya taku take yi. To wani irin, idan yanzu a ce gwamnati ta san da zaman wannan ƙungiya, kamar wani irin taimako da wani irin taimako kuke so gwamnati ta baku domin tafiyar da wannan ƙungiya yadda ya kamata, na ganin an cimma burin da wannan ƙungiya take da shi nan gaba?
To alhamdulillah. Abubuwan da muke so gwamnati su mana, babu wata al'umma da za ta ci gaba ba tare da matasa ba. Duk abin da ka ga an yi shi har an ci gaba har an ci nasara, to matasa aka sa a gaba. To mu kuma matasan Fulani, gwamnati ba ta ja mu a jiki ba, kuma ba ta tallafa mana, ba ta ɗauke mu da mahimmanci ba, ko in ce da mahimmanci. Sabida akwai ƙungiyoyin matasa na kabilu da yawa. Za ki ga ana ba su tallafin noma, wasu abubuwa dai waɗanda na More rayuwa waɗanda zai sa ya Ƙarfafa musu gwiwa don su ma su Jawo 'yan uwansu su taimaka musu don a samu nasara ga zaman lafiya da sauran abubuwan da gwamnati take buƙata.
na more rayuwa. ya ƙarfafa musu gwiwa. su taimaka.
Yanzu kamar misali, mu kiwo muka sani. Za ki je ki ga Fulani ba a kula da dabbobinsu. Ba a ma dabbobinsu allura. Babu wata kasuwa wanda ƙila mu Fulani in muka je muka yi tasan nono za a saye shi da daraja, ko man shanu ko wasu wani abu, babu wannan. Yanzu taki, misali taki da dabbobinmu suke yi. In yau shanu suka yi taki a gona, sai ta yi shekara 5 ba ki sa takin zamani ba.
Saboda kyan shi.
Sabida Kyan wannan takin. Amma duk gwamnati ba ta ɗaukan wannan abun da muhimmanci. Yanzu in ka sa taki zamani shekara ɗaya, kai wata 2 ma ko 3, Sai an sa wani.
sai an sa wani.
To mu abin da muke so gwamnati ta mana, muna so gwamnati ta ɗauke mu kaman yanda ta ɗauki kowane ƙabila, musamman matasan Fulani.
ƙabila,
Don matasan Fulani ina iya cewa sun fi kowane al'umma ƙwaƙwalwa da basira in dai za a ɗauke su a sa su a hanya, A sa su cikin abu.
a sa su cikin abu.
Kuma duk abin da muka sa a gaba, in Allah ya yarda sai mun yi shi.
Wato akwai jajircewa.
Muna iya jajircewa mu yi shi komai wahalan shi. To sabida haka in gwamnati za ta ɗauke mu, ta riƙe mu, ta mana abin, ta ba mu gudunmowa Ta ba mu haɗin support zan ce.
Goyon baya.
Goyon baya. To in Allah ya yarda za a samu abin da ake buƙata. Sabida yanzu a koya ma matasan Fulani sana'o'i, a koya musu, a tabbatar da an inganta karatunsu da lafiyansu. In aka yi waɗannan abubuwa, to insha Allahu za a ga canji, kuma za a ga abin da matasan Fulani za su kawo ma Najeriya.
To madalla, Comrade Abdullahi, bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu, idan yanzu kuka buɗe akwatin talabijin ɗinku kuna kallon shirin Baƙon Mako, inda muke tattaunawa da Comrade Abdullahi Sale, wato shugaban ƙungiyar Bandaraku Fulbe Youth Association of Nigeria. Kun dai ji takaitaccen tarihinsa, kun ji tarihin wannan ƙungiya da dalilin da ya sa aka kafa ta da manufofin wannan ƙungiya. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ci gaba, sai a dakace mu. Barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuka buɗe akwatin talabijin ɗinku kuna kallon shirin Baƙon Mako, inda muke tattaunawa da shugaban ƙungiyar Bandaraku Fulbe Youth Association of Nigeria, wato Comrade Abdullahi Sale. To, Comrade, kafin mu je hutun takaitaccen lokaci mun ji ka koro mana bayani, ka nuna cewa gwamnati bata ma san da wannan ƙungiya ba, balantana ma har a kai ga a ce wace irin gudunmuwa take baku domin tafiyar da ayyukanku. Amma mun ji cewa kun yi kira ga gwamnati akan kun faɗi abubuwan da kuke so ta baku domin tafiyar da wannan ƙungiya, ta yadda ƙungiyar za ta taimaka ma gwamnati a samu abubuwan da ake buƙata a cimma nasara da gwamnati ke so, musamman ta hanyar zaman lafiya. To wannan mai bayani naka, shin ƙungiyar reshen jihar Zamfara kaɗai ne ke fuskantar wannan ƙalubale, ko kuma akwai wasu jihohi da su ma suke fuskantar wannan ƙalubale, resussukan wannan ƙungiya?
To kamar ni jihata na sani.
Jihar ka ka sani.
Jihata na sani. Amma abin da na sani, national level suna ƙoƙari.
Matakin ƙasa kenan.
Matakin ƙasa suna ƙoƙari, amma su ma dai har yanzu suna fuskantar wa'annan matsaloli Da mu ma muke fuskanta.
da kuma kuke fuskanta.
Wanda yake kin san in gwamnati ba su fahimci abubuwan da kuke yi ba ko kuma amfanin da kuke yi
kuke badawa.
Da kuke Gudunmuwan da kuke yi.
da gudunmuwar da kuke badawa.
To ba lalle ba ne su ɗauke ku da wuri. To mu dai a nan jiha gaskiya gwamnati ba ta san mu ba, ba ta san kuma gudunmuwan da muke
kuke badawa ba.
Amma sauran jihohi ban sani ba.
To, wani irin nasarori kuka samu a ƙungiyance tun daga kafa wannan ƙungiya kawo yanzu? Wani irin nasarori kuka samu? Kuma dai ma a taƙaice ƙungiyar nan ta kai kaman lokaci wani, ta kai shekara ko in ce wata nawa da kafawa?
To wannan ƙungiya ta kai yanzu shekara 10.
Ni ina cewa ta kai shekara ko wata. Shekara 10.
Ta kai shekara. Wannan ƙungiya tun muna ɗalibai muka yi ƙoƙari aka kafa wannan ƙungiya har ta kawo wannan lokacin.
har ta kawo wannan
To alhamdulillah, wannan ƙungiya ta ci gaba, wanda ƙila mutum biyu suka zauna suka yi tunani a kafa wannan ƙungiya, yanzu ta zama gaba ɗaya Najeriya. A Najeriya kuma kowace jiha, a jihan kuma kowane local government, local government ɗin kuma kowace gunduma muna nan. Duk inda ka zagaya za ka same mu. Kuma muna ba da gudunmowa 100% wajen wayar ma al'umman Fulani da kai. Yanzu nan daga program na fito na zo nan.
Daga wurin wani shiri ka
Daga wajen wani shiri na fito wajen Al'umman wajen wayar ma mutane da kai.
sake dawowa.
Na fito na zo nan wajen. Ba dare ba rana, kullum aiki muke yi.
To idan na fahimce ka, aikin zuwa kuke yi ku tara su ake yi, ko kuma kuke zuwa ku akwai wurin da ake cewa takamamme nan kawai ake taruwa a yi meeting, ko kuma kuke shiga cikin gundumomin, kamar da kace akwai gunduma da local government ɗin da jihohi, kuke bin su kuna wayar musu da kai, ko kuma tara muku su ake yi domin ku wayar mu, ya kuke gudanar da aikin?
To alhamdulillah. Kin san akwai in an ce kungiya ko an ce, in an ce kungiya akwai exco.
Shugabannin
Shugabannin kungiya. Kuma cikin shugabannin kungiyoyi kowa an bashi aikin shi inda ya fi ƙwarewa. Kuma cikin exco ɗin akwai kwamiti, ban san ya zan ce kwamiti da Hausa ba.
Kwamiti haka ake
Yawwa, to kwamiti wa'anda kowanne da aikinsu. Akwai wa'anda ɓangaren su harkar lafiya ne kaɗai. Duk abin da ya shafi harkar lafiya su ake turawa, su suke zuwa. Akwai wa'anda ɓangaren su kawai ɓangaren
Karatu.
Karatun boko ne.
Boko, eh.
In karatun boko su ake turawa wajen nan. Akwai wa'anda ɓangaren su islamiyya ne, malamai ne waɗanda suke zuwa su yi preaching, su yi wa'azi.
Su wa'azantar da mutane.
su Wa'azantar da su. Ɓangaren su kenan. Akwai ɓangaren noma da kiwo. Duk abin da ya shafi wannan muna da su, su suke zuwa wannan.
Balantana dama an san Bafulatani da kiwo da noma.
To duk Haka muka raba shi. Ba duk aikin da ya tashi wannan kwamiti su je, za su je su yi wannan aikin. Kuma kullum suna kan waɗannan ayyuka.
To ka san duk inda aka ce ƙungiya, dole duk aka ce za a tafiyar da ƙungiya, misali duk ma abubuwan da ake cewa a tafiyar da su, misali dole sai akwai yana suna buƙatar kuɗi.
Gaskiya ne.
Ta ya kuke samun kuɗaɗen shiga wurin gudanar da waɗannan ayyuka na wannan ƙungiya? Don dole ayyukan da kake lissafawa dole sai da kuɗi. Za a ce ana neman kuɗin, in ba ku da misali abun hawa, dole za ku nemi kuɗin da za ku biya mota ta kai ku wuraren da za ku je ku gudanar da aikin ku. Harkar lafiya dole akwai buƙatar sayen kayayyakin da za a gudanar da aiki. Komai da duk abubuwan da ka lissafa dole suna buƙatar kuɗi. To ta yaya wannan ƙungiya ke samun kuɗaɗen shiga, duba da gwamnati bata ma san, tunda wata rana za a ce gwamnati ke tallafawa ta bada ta taimaka da waɗannan kuɗaɗen shiga a yi gudanar da ayyuka, ya ko wannan ƙungiya take samun kuɗaɗen da take gudanar da ayyukanta?
To alhamdulillah. To kin ga matsalolin da muke fuskanta kenan, wanda kungiya dole sai da kuɗi. Duk abin da kuma za ku yi dole sai da kuɗi. Yanzu kila in ba da kuɗi ba, ba zan zo nan in zauna har ku yi a yi hira da ni ba. Yanda muke yi muke samun kuɗi, ƙungiyanmu ba mu dogara ga gwamnati ba, ba mu dogara ga kowa ba, ba mu taɓa zuwa muka ce wane ba mu wani abu don mu gudanar da aikinmu ba, mu taɓa ba. Ƙungiyarmu ba ta taɓa ba, daga national level har zuwa local government, har zuwa gunduma, ba mu taɓa ba. Duk abin da kaga mun yi, mu muka yi shi da kanmu.
Idan na fahimce ka kenan, ku kuke haɗa kuɗaɗen?
Mu muke haɗa kuɗaɗenmu, kuma yanda muke haɗa kuɗaɗenmu, duk wani memba na kungiya, duk wani exco na kungiya, akwai harajin da muke sa mishi duk wata yana zai biya.
Tara.
In ya biya, da wannan abin da muke samu ake tattarawa, da shi muke aiki.
ake tattarawa,
Gwamnati ko wani mutum ko wani ɗan kasuwa ko wani, babu wanda ya taɓa bamu wani kwandala. Duk abin da muke yi mu muke yi. To shi yasa ina gani ma har yanzu ayyukan namu ba su ci gaba kamar yadda muke buƙata ba.
Kuke buƙata ba, eh, saboda
Don akwai abubuwan da muke so mu yi, to ba mu da halin yin shi, ba mu da ƙarfi. Yanzu kamar in an ce za mu je wani aiki ƙila da nisa, to dole a nemi abun hawa.
Hawa, eh.
To ƙila in muna iya ɗaukan, in mutum ƙila 20 ko 10 za su je, to rashin abun hawan nan sai ka ga ƙila sai a ce ƙila Mutum uku ko huɗu.
a rage a ce mutum uku ko huɗu. Kaga an samu
An samu abun nan. To irin waɗannan abubuwa suna rage mana ƙarfin gwiwa wajen Don ma dai kawai mun kudurta wannan abun, Mun sa rai ko da gwamnati ko babu gwamnati za mu taimaka ma al'umma, za mu yi aiki, sabida mu ba gwamnati suka ce mu yi ba, mu muka yi niyya za mu yi.
gwiwa wajen gudanar da ayyukanku. Sa rai. za ku yi
To amma in gwamnati za su taimaka mana, to za mu taimaka mata, kuma gwamnati za su yi mamaki, za su gane ashe akwai kungiyan da za ta kawo musu soyi a Najeriya.
Najeriya ba su san da ita.
Ba su san da ita ba. To in gwamnati suka taimaka mana, to in Allah ya yarda za su ga abun mamaki.
To daga ƙarshe, wani kira gare ka ga 'yan uwa Fulani da ma da al'umma gabaki ɗaya?
To kira da zan yi ga al'umman Fulani, tsakani da Allah, ina iya cewa kusan an so a bar mu a baya, amma insha Allah ba a bar mu a baya ba.
Bari a bakku a baya kenan.
Ba mu bari insha Allahu. To dan Allah, dan Allah, duk inda Bafulatani yake, duk inda Bafulatani yake, ya tabbatar da in kai magidanci ne, ka tabbatar da 'ya'yanka duk wahala duk rintsi ka sa su a makaranta. Duk wahala duk rintsi ka sa su a makaranta, na islamiyya da na boko. In shanu gare ka, in ka ga ba mai riƙe ma shanun nan, kana da 'ya'ya, to cikin 'ya'yanka ka yi ƙoƙari ka ɗebi wasu ka sa su, ka bar wasu kuma su kula maka da dabbobinka. In ba haka muka yi ba, to barinmu a bayan da na ce an kusa a bar mu a baya, to za a bar mu a baya. Kuma duk inda muke, mu yi ƙoƙari, duk al'umman da muke zaune da su, mu yi ƙoƙari mu koyi yanda za mu zauna da su cikin kwanciyar hankali da adalci da mutunta juna. Don Bafulatani aka san da mutunci. Don da ko abinci aka baki kika ƙi ci, sai a ce aka mun Fulatanci. Don kunya, an san Bafulatani da kunya. To kunyan nan, kar mu yadda kunyan nan ta gushe. Wannan al'ada ita ce al'ada wanda aka san Bafulatani da shi na kunya da kawaici da kara. To duk ko mutum da ka gan shi da wannan, to za ka same shi adili ne, za ka same shi mai tausayi ne, za ka same shi yana tsoron Allah, za ka same shi yana tsoron abin da zai ɓata ma wani rai. To mu aka san da wannan. To kar mu yadda a ce yau Bafulatani shi ne sila a ɓata ma wani rai, ko shi ne sila tashin hankalin wani, ko shi ne sila wani ya samu wata matsala. To don Allah, duk inda muke, mu yi ƙoƙari mu ƙara martabanmu da martabar ƙasanmu da martaban addininmu da jinsinmu da kabilanmu kai.
Kabila.
Kabilanmu. To wannan kira shi zan ma 'yan uwa Fulani.
Fulani. To madalla comrade, muna godiya da lokacin da ka ba mu ka zo ka tattauna da mu akan wannan ƙungiya da ba mu santa ba, yanzu muke jin ta. To masu kallon mu, da fatar kuna ilmantuwa, ko kuma in ce da fatar kun ilmantu da wannan tattaunawa da muka yi da shugaban ƙungiyar Bandaraku Fulbe Youth Association of Nigeria. Kun ji ba sabuwar ƙungiya ba ce, amma dai da yawa mutane mai kila ba su santa ba. Yanzu kun ji ta, kun ji ayyukan wannan ƙungiya, kun ji manufofinta, kun ji kiraye-kirayen da shugaban wannan ƙungiya ya na reshen jihar Zamfara, wato Comrade Abdullahi Sale. Da fatar mun ilmanta. Ni Samira Ibrahim ke cewa mu haɗu wani lokacin.
Na mawaka suna haskawa, haɗi da 'yan kasuwa suna tallatawa, kamfanona na ƙasa duk suna haskawa.
Standard Voice, tashar faɗakarwa, tashar sadarwa da ilmantarwa.
Sun ƙware kan aiki babu gazawa, sun riga sun shirya babu tsayawa. No delay kan aiki muna ta yabawa, ba dare ba rana.